Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na uku na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa, na godiya da bibiyan mu da kuke a koda yaushe, da fatan Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin. Gudu take yi sosai yayin da ta ƙure volume ɗin motar cikin waƙar Indiya ta Dil To Pagal Hai. Don ita ɗin tana son Indiya fim sosai da kuma waƙe-waƙensu. Yanzu haka sinima za ta je kallon sabon fim ɗin jaruma Rani Mukerji mai suna Black. Gashi ta kusa makara duk da ta san ba ta da matsalar tiket nata ajiye yake. Wayarta ce ta fara ringing, hakan ya sa ta rage volume ɗin waƙar ta picking tare da sa wayar a speaker ta ajiye ta. Aka ce, "Kisna Beauty, kina ina ne? Gamar mun shiga sinima baki ƙaraso ba." Ta ce, "Ina hanya, baby." "Ok, sai kin ƙaraso," aka ce. Kashe wayar ta yi ta ƙure volume ɗin waƙar tana tuƙi tana bin waƙar tare da girgiza kanta cikin zallar nishaɗi. Gudun da take yi sam ba na hankali ba ne, amma ba yadda mutane suka iya da ita don har sun fara sabawa. Shi ya sa da yawa masu ababen hawa ke kaucewa suna ɓata hanya. Wasu na zagi, wasu na tsine mata, yayin da ita ba ta san ma suna yi ba. Haka salon tuƙinta yake, shi ya sa ba ta driving da kanta sai dai ta ɗau direba. To direba ɗin nata ne baban shi bai da lafiya. Dole ya ajiye aikin don kula da shi. Yanzu haka tana kan neman wani, shi ne fa kwana 2 take tuƙa kanta don ba za ta iya zama a gida ba, dole sai ta fita. A gurguje ta yi fakin motar ta ɗan lokacin har an fara fim ɗin. Hakan ya sa ta yi fakin ba daidai ba, ta yi blocking ɗin wasu manyan motoci guda uku. Zama ta yi a wajen zamanta na musamman inda ta samu ƙawayenta guda huɗu sun iso, ba tare da ta kula kowacce ba ta zauna tare da fito da pack ɗin creamy crackers ɗin ta fara jefawa a baki tana mai da hankalinta a kan fim ɗin. Jefa crackers ɗin take bakinta yayin da hankalinta gaba ɗaya yana kan jaruman da take kallon fim ɗin. Kwaɓa fuska ta yi lokacin da aka haska scene ɗin da jarumi Amitabh Bachchan yake saka jaruma Rani Mukerji a cikin ruwan sama. Kankace mai sai ga hawaye na zuba a fuskarta. Mina da ta san haka zai faru da ta riƙo ta jikinta. Mina da ta san hakan zai faru ta riƙo ta jikinta tana lallashinta. Jiyowa ragowar suka yi, Hamida, Surayya da Malika suka yi suna comforting ɗinta suna rarrashinta har ta yi shiru. Tagumi ta saka tana ci gaba da kallo, ita ɗin mai tausayi ce musamman ga masu nakasa da kuma talakawa. Lokaci da dama ta zo sinima sai ta yi kuka saboda tausayi, musamman na yadda wasu ke fama da talauci, yadda ake ciki cin zalin wasu ko rabuwar masoya, ko kuma hakan zai hana ta dawo, hakan kuma ba zai hana ta dawowa gobe ba ta sake yin wani sabon kukan. Ihu ta ta buga tsalle tana ihu lokacin da jarumar ta kammala digiri ɗinta tana speech ranar convocation. Gaba ɗaya sai da ta ruɗe wajen da ihunta da tsalle wai murna take. Majority na wajen da suke kamar su shaƙe ta don takaici, yayin da wasu ba su ko kalle ta ba don sun saba da ihunta tun bari ma idan tana kallon wrestling. Yanzu haka za ka ji tana ihu, "Yauwa da ke shi, ɗaga shi ka buga shi, kar ka bari ya yarda kai. Wayyo Allah, tashi yauwa kauce." Haka za ta cika ko da ihu. Ɗaukar ledar crackers ɗin ta yi ta nufi hanyar fita tana waƙe-waƙenta da suka zauna a bakinta, kai ka ce ita ce ta rera su. Bin bayanta su Hamida suka yi a inda Amina ta ƙarasa suka jera suna tafiya har suka fita daga cikin ainihin sinima ɗin zuwa parking lot ɗin da ta ajiye motar. Maza huɗu suka tarar tsaye jikin motoci ukun da ta yi blocking saboda saurin da take yi. Nufar motar da ta yi za ta buɗe, ɗayan ya sha gabanta yana jifanta da wani ɗan iskan kallo.
Ɗagowa ta yi ta ma tana masa kallon mamaki don bata ma lura da cewa ta yi blocking ɗinsu ba. Wace iriyar ƙidahuma ce ke za ki blocking ɗinmu da wata gwangwanin motarki, ko baki da idanu ne da baki ga motocinmu ba lokacin da za ki yi parking? Sakin baki tai tana kallon shi jin wai ita yau wani banza ya samu bakin zaginta. Bata gama dawowa daga duniyar mamakin ta ba wani ya zo ya tsaya a gefen wancan yana hararta kafin ya fara magana. Ka yi mamaki ne Harun? Kalle ta fa, da ganin su ka ga 'ya'yan talakawa masu shegen buri da fafa, an je an aro kaya da mota. An je an aro kaya da mota an shigo sinima don a samu wani mai ɗan maiƙo a liƙe masa. Bana tantama ta ga shigar mu shine bari ta yi blocking ɗinmu don ta ɗauko hankalinmu a kanta, sai dai bata san ta yi a banza ba, mara hankali kawai. Wani irin tafarfasa zuciyarta ta fara a ƙirjinta inda sun mata magana cikin mutuntaka, ita mai ba su haƙuri ce don ba ta da wannan girman kan. Sai dai yanzu da suka biyo mata ta wannan hanyar za ta gwada musu ainihin wace ce Kisna. Sam bai lura da yanayinta ba sai ƙarar marin da ya karaɗe wajen, sai ko raɗaɗin da ya ratsa kwanyarsa. Kafin a ankara ta sauke wa ɗayan ma nasa a kuncinsa. Zaro idanuwa Mida ta yi yayin da Mina ta yi hanzarin riƙe ta ganin tana niyyar ƙara marin wanda aka kira da Harun ɗin. Fincikewa ta yi ta ƙarasa gaban ɗayan tana nuna shi da yatsa ta ce, "In ga uban da ya tsaya maka yau a garin nan in kai ɗan halak ne." Juyawa ta yi da nufin wucewa, ragowar biyun suka sha gabanta fuska a haɗe, duk da cikin ransu fargaba ne cike don ba su san wani ɗiban albarkar za ta yi musu ba su kuma. Kamar wanda ya fita daga shock haka ya firgigit yana kallon ta cikin tsantsar takaici da baƙin ciki. Ya ce, "Ya lallai yau sai na yi maganinki, sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan," ya faɗa yana zaro dalleliyar wayarsa ya danne-danne na 'yan sakanni kana ya sa a kunnen shi. Ya ce, "Ina buƙatar motar 'yan sanda biyu yanzun nan, ciki har da mata, ina parking lot ɗin Clear Screen Cinema." Gyara tsayuwa Kisna ta yi tana sakin murmushi yayin da ragowar matasan biyu suke kwarzanta wanda ya yi kiran. Gaskiya Abid, ka nuna yarinyar nan ko waye kai, in ba haka ba ai ƙimar mu za ta zube. A ce har mace ta samu damar da za ta ɗaga hannu ta mare ka, gaskiya wannan bai yi ba. Hura hanci kawai Abid yake yana ayyana abin da zai yi, abin da zai sa a yi mata a police station ɗin don sai ya sa an wulaƙanta ta. Jingine ta kawai za a yi a can. Ita kam jingina ta yi da jikin wata mota da ke bayan tata ta maƙale earpiece a kunninta tana miming ɗin waƙar Guzarish tana gyaɗa kai. Su Surayya da suka san abin da aka isa a yi mata su ma hankali kwance suka jijjingina da motocinsu suna danna wayarsu domin sun san babu abin da aka isa a yi mata. Jiniyar motar 'yan sanda ce ta cika wajen yayin da suka ƙaraso har inda Abid ya faɗa musu. Kashe motar suka yi sannan ragowar suka fiffito. Da hannu Abid ya nuna inda take tsaye yana haɗe fuska irin ba wasa ɗin nan. "Ku kama ta yanzun nan," ya faɗa cikin sigar ba da umarni. Da hanzari 'yan sanda biyu suka ƙarasa inda take har lokacin idanunta a lumshe. Buɗe idon da ta yi jin an riƙe mata hannu ana ƙoƙarin ɗaura mata abu, cikin zafin rai ta janye hannun tare da wanke ta da zazzafan marin da sai da ta yi baya kamar za ta faɗi. Gani take tunda ta zo duniya ba a taɓa yi mata tozarci irin na yau ba. Da sauri ɗayar ta tare ‘yar uwar tata tana wurga Kisna wani mugun kallo. Bata ko kalle ta ba ta janyo wayarta daga purse a fusace ta fara dannawa. Cikin tsiwa da rashin kunya take magana tana wawwatsa hannaye. Wai har ni jami'an tsaro ku za su zo su ce za su kama, waye su? Waye tsaya musu da za su mun haka? To wallahi sai sun san sun taɓa ni, kuma ina buƙatar ganin ka yanzun nan, in ba haka ba ka san sauran.
Kashewar tai tana wuce yayin da jami'an suka sha jinin jikinsu. Kallon kallo suka tsaya yi tsakaninsu, da alama communicating suke hakan. Tsayuwa suka yi don ban san wa za su gani ba, maybe ma duk kurari take yi. Shigowar motar ASP ne ya sa gaba ɗaya 'yan sandan zaro idanu, ba su kaɗai ba har su Abid sun sha jinin jikinsu ita don su kansu sun zata irin pretending ɗin nan take ba wanda zai zo gabansu. Tura hular kanta ta yi baya shaidar za ta yi rashin mutunci. Kallon uku saura kwata ta yi wa ASP, kana ta nuna matan nan biyu. A ba su suspension ɗin wata ɗaya, su kuma waɗannan a tafi da su har sai na neme su. Sannan wallahi aka sake su ba ka ba da belin su ba tare da izini na ba, rai sai ya ɓaci. Ta ƙarashe tana nuna su Abid. Ba tare da ɓata lokaci ba ASP ya sa ragowar 'yan sandan suka riƙo su Abid aka danna su a mota. Su ma matan 'yan sandan suka shiga da kansu. Dogon tsaki ta ja ta buɗe motar ta ta shiga ta tayar ba tare da ta kula ko ɗaya daga cikin ƙawayen nata ba. Ta fice a 160. Girgiza kai kawai Mina tai tana fatan Allah ya kai ta gida lafiya don yadda ranta ya ɓacin nan. Ta san yau gudun da za ta sheƙa ba na hankali ba ne. Sallama suka yi, kowacce ta shiga mota ta ɗau hanyar gidansu. Dama tafiyar ta suke jira don ba wacce ta isa ta tafi ta bar ta, sai dai in ita ta tafi ta bar su. Zagi kam ta sha shi har ba adadi dan da yana fitowa a jiki to fa yau da ba za ta sake ganuwa ba. Wani shegen fakin ɗin ganganci ta yi ta fice daga motar ko samun arzikin rufewa ba ta yi ba. Daidai ƙofar da za ta shiga falon ta ji an bangaje ta. Ɗagowar da za ta yi suka yi idanu da mai gado. Ba ta jira komai ba ta sauke mata nata marin a kuncinta kafin ta ja tsaki ta wuce tana tsartar da yawu. Fakare mai gado ta yi da hannu a kunci kafin ta bi ta ciki a fusace. Fusgota ta yi tana daidai za ta fara hawa matattakala. Riƙe hannun mai gado ta yi yanda ta ɗaga da sunan marin ta murɗe hannun har sai da ta fara ihu kuma ta ƙi saki. Ihun mai gado ɗin ne ya fito da Momi da ke nata falon da baƙi. Kallon kallo suka yi kafin Momin ta ƙaraso ta ƙwace hannun mai gado. Wanda ta saki ne kawai ba don Momin ta ƙwata da ƙarfi ba. Nuna Momin take da yatsa cikin nuna gargaɗi tana faɗin, "Ki ja wa ‘yarki kunne, ki yi mata gargaɗi, hawainiyarta ta kiyayi ramata, in ba haka ba wata rana sai na karya ta a gidan nan, in ta ƙaryata kuma kar ta fasa, in har ta haifu cikin uwarta ke kenan." Tana faɗin abin da ke ranta ta haihuwarta sama cikin tafiya gudu-gudu sauri-sauri. Ki ta sa ta buɗe ƙofar ta shiga falon tare da mai da ƙofa ta rufe. Haɗaɗɗen falo ne da ya ji kayan ado na zamani masu matuƙar tsada da kyau wanda samun irin su sai gidan wane da wane. Tun a nan ta fara cire kayan jikinta tana watsarwa. Kafin ta shigo bedroom saura fan da brazier kawai a jikinta. Toilet ta wuce ta shige cikin jacuzzi tana kunna ruwan sanyi. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ruwan ya fara sauka a jikinta. Haka ta kasance cikin ruwa mai sanyi na kusan 30 minutes. Ta ji ta dawo daidai ta buɗe rariya ya fita. Fita ta daga jacuzzi ɗin tana ɗan watsa ruwan sanyi ruwan zafi a ɗan jikinta daidai yadda take so ta shiga ta fara wanka. Towel ta ɗaura ɗan guntun ta ɗan guntu ta sauka ƙasan ya sauka ƙasan kwankwasonta ta fita daga toilet ɗin. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta duba kayan da za ta saka, cike da ƙan wardrobe ɗin yake da kaya kamar za a buɗe shago. Suturu ne ga su nan kamar za su yi magana, kama daga kan atamfa, lace, shadda, abaya sai ƙananan kaya wanda su ne suka fi yawa. Tsaki ta ja don ta rasa wanne ma kaya za ta saka.
Kan gado ta faɗa ta ja bargo, rabin jikinta a rufe. Bacci take ji kamar me, sauƙin ma da yau ba ta da lectures, shi yasa za ta yi abinta ta more. Kamar wadda aka yi wa magana ta tashi da sauri zuwa jikin wasu drawers da ke jikin bango. Ɗaya daga ciki ta jawo a hankali, hannu ta ɗora kan photo album ɗin da ke ciki kafin ta jawo shi a hankali cike da taka tsantsan don ba ta buƙatar abin da zai taɓa mata shi balle har ya rage ya yage. Zama ta yi bakin gadon ta buɗe shi a hankali tana ta shafawa. Hoto ne ya bayyana a shafin farko na album ɗin. Hoton wasu kyawawan ma'aurata, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da suna tsananin ƙauna da soyayya a tsakaninsu. Ƙurawa hoton ido ta tana kallo cikin wani irin maɗaukakin shauƙi da ya kasa ɓoyuwa kan fuskarta. Hannu ta ɗora daidai saitin fuskar macen ta shafa haɗi da lumshe kyawawan idanuwanta. Tsawon mintuna kafin ta buɗe idon ta janye hannunta ta maida fuskar namijin yayin da idanunta suka cika da hawaye. Shafa fuskar take cikin kewa da son kusanci, sai dai hakan ba mai samuwa ba ne. Fejin gaba ta buɗe wanda ke ɗauke da hoton su dai, sai dai wannan karan suna riƙe da jaririya nannaɗe cikin shawl mai tsananin kyau da ɗaukar hankali. Don an masa ado ne irin na yara a jiki, ko daga hannu ka san zai yi tsananin taushi. Fuskokin ma'auratan ɗauke da kyakkyawan murmushin da ya ƙara musu kyau, duk da duk cikinsu ba baya wajen kyau. Hawayen da ya zubo daga idonta ne ya sa ta maza ta rufe album ɗin tare da janye shi don ba ta so hawaye ya ɗiga a kai balle ya ɓata shi. Mai da shi wajen ajiyarsa ta yi kana ta dawo kan gadon ta kwanta. Ɗaga filo ɗinta ta yi ta janyo wani hoto guda ɗaya wanda shi ma dai hoton waɗannan ma'auratan ne, ta rungume a ƙirjinta ta kashe wutar ɗakin haɗi da lumshe idanu. Ƙarfe 4:30 sannan ta tashi daga baccin. Miƙa ta yi ta ɗaura ta zauna na mintuna har ta ji ta yi daidai sannan ta miƙe ta shiga toilet. Wanka ta yi sannan ta ɗauro alwala ta fito, zama ta yi kan madubi ta lailaye jikinta da mayukan shafa masu matuƙar tsada da suke tashin ƙamshi kamar wani turare. Busar da gashinta ta yi ta shafa mai ta yi mai fakin. Kwalliya ta zauna ta tsara a kan fuskarta kamar mai shirin zuwa zaɓen sarauniyar kyau na duniya. Amma ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba, gajeren wando ta saka wanda ya tsaya iya cinyarta sai 'yar shimi mai siraran hannuwa. Ta ɗau ban kalan wandon ta saka a kanta tare da sake yi wa jikinta ɓarin turarurruka masu ƙamshi sosai. Ta buɗe wardrobe ta koma ta ɗauko wani dogon hijabi wanda take sallah da shi ta zura, kana ta koma inda sallayar take ta tada sallah. Shafshaf ta yi sallar ta idar da azahar ba tare da azkar ba, tana kuma miƙewa ta tada sallar la'asar, shi ma nan da nan ta idar. Gaba ɗaya raka'a takwas ɗin a mintunan da ba su fi huɗu ba ta yi ta idar. Cire hijabin ta yi ta saka wani flat shoe mai matuƙar taushi. Ta buɗe ɗakin ta fita ta ƙofar baya da ke jikin stairs ɗin ta fice zuwa garden. Zama ta cikin ɗaya daga cikin kujerun da suke ƙawata kyakkyawan wajen da yake da matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Duba da yadda korayen flowers da ciyayi suka lulluɓe shi, gefe ɗaya kuma swimming pool ne mai ɗan girma. Ruwan cikinsa tsaftatacce don za ka iya hango ƙasan swimming pool ɗin. Gefen hagu kuma bishiyu ne da suka yi girma na ban sha'awa. Bishiyar gwaiba, bishiyar ayaba, bishiyar mango da sauransu. Earpiece ta saka a kunnenta ta lumshe idanunta tana sauraron waƙarta cike da jin daɗi da nishaɗi. A duk lokacin da take buƙatar kaɗaici nan ne wajen zamanta. Ta ji waƙarta in ta kai mata ta taka rawarta.
Sai kusan ƙarfe 7 ta bar wajen, har an ɗan jima da idar da sallar magariba. Wannan karan ta cikin main falo ta ratso ta wuce, su Momi zaune suna hira ita da 'ya'yanta. Wani banzan.